Yawa, mu haura za mu yi. Ina ce hanyar haura?
Ga nan wannan.
Ya mun kwaɓe takalmi.
Ka ƙara lafiya.
Ya mun cire takalma.
A maimaita Madina.
Ina ne hanyar? Kai gane.
Ka ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya. Gayya. Ruwa, ruwa, ruwa. Yanayi, yanayi. Yanayi, yanayi. Yanayi, yanayi, yanayi. Allah ka tsaya mana. Ku tsaya mana, ga mu a.
Jama'a, wallahi, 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 tallahi, babu inda ba a zuwa yaɗa ƙaunar manzon Allah.
Wallahi ba inda.
Wallahi, a cikin ruwa.
Wallahi.
Wannan ruwan shine na 18 kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Alfarman manzo Allah ce. Sannan nan muka je daji ne, dajin Allah, gashi nan za mu shiga da damusoshi da waye. Mu manzo Allah shine gata.
Akwai hanyar yanka ta nan? Za ka akwai kaya ba. Wata baya.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma.
To, alhamdulillah. Ga mu a wani yanki a yanzu haka, ƙaunar Annabi ta kawo mu wannan guri inda shi ya yanka ta cikin ruwa. Gashi wani ruwa ne gashi nan wanda shi ya biyo ta cikinsa saboda ƙaunar manzon Allah.
Muna yanzu a wani kawai daji.
Eh, ƙaunar Annabi.
Saboda haka Ƙaunar Annabi babu yaro babu babba.
Cikin biyu.
Ƙwarai da gaske.
Mu da muke ta wannan abun nan yanzu, nan da wata rana wani lokaci kalilan sai ka ji babu mu sai dai tarihi. Amma mu burin mu Annabi Muhammad ake wa wannan hidima, ai wannan rahmaniya ta isa.
Ai wannan ya mun cikin nan.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu.
Shi manzo Allah, sahabbai kan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzo Allah sun haura dutse sun shiga ruwa. Manzo Allah hijira ya tun daga Makka zuwa Madina a kafa, ya haura tsauni, ya shiga rami, ya shiga kogo, ga sanyi ga waye, duk gaba ɗaya sahabbai suna bin sa manzo Allah a baya. Haka ce ta sa sai ya kamata abu na wannan mu almajiran Sheikh Malam Ubala Adakawa ne. Kwarai da gaske, wanda horon da ya mana kenan. In dai akan Annabi ne, to dirrin sun tafiya kar a gajiya, ba dare ba rana ba bacci ba ruwan sama. A kowane lokaci aikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ɗaya daga cikin tarbiyyar da ya mana. In dai akan Annabi ne, ba ma buƙatar ba mai ma a zo mana da shi. Mun dai kan manzo Allah ne. To alhamdulillah za
Jakuna, jakuna ma addu'a muke da su.
Yan uwa, dama haka rayuwa take. In dai akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to kar ka yadda a barka akan dukkan wata tafiya. Da jikinka, da dukiyarka, da lafiyarka, da bakinka, da dukkan wata kulliyar lafiyarka.
Na Muhammadu.
Zuwa ga Annabi. Kwarai da gaske, kamar yadda kamar yanzu mun ƙaraso Shehu, za a haska Shehu a cikin wannan mota ta haka mota take bi cikin ruwa, cikin sanyi, kowane irin hali. Haka maulan namu yake tafiya, babu dare ba rana, sai a yi tafiya ta watanni. Ya haƙura da 'ya'yansa da matansa da iyalinsa gaba ɗaya, wanda haka ce ta sa yanzu ga mu a wani gari. Mun kuna gani dai ruwa muka tsallaka.
Garin Mati?
Eh, garin Mati.
Garin Mati sunan garin.
Mun shigo Jigawa kenan.
Mun shigo Jigawa, mun tsallako ruwan bullo Jigawa. Kuma daga nan yanzu mu ne har Guru.
To mu je.
Haka za mu dangane insha Allah.
Daga Bauchi ne.
Allah ya kara wa Shehu lafiya. Mahaifiyarsa sai ya tuna yaya, Allah ya jaddada mata rahama. Mahaifinsa Maulana Shehu Yahaya, Allah ya jaddada masa rahama. Shehu, Allah ya ƙara sutura da lafiya saboda shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka yan uwa masu rakiya, Shehu zai muku addu'a sai ku koma kuma mu hanya.
A'a, da saura.
To tafiya za ta Allah ya saka da alheri.
Eh, ai tafiya bata ƙare ba. Sauran tafiya.
Ƙara lafiya.
Masha Allah.